Sa makakina.
Alwahada Afirka TV.
Sarkin da shi yayi raina.
Alwahada Afirka TV.
Sai salatukan ma'aikina.
Alwahada Afirka TV.
Manzo Rasulu gatana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A wannan shiri za mu kawo muku sirrin addu'an nan da ake kira du'a'ul mi'raj. Addu'a ce wadda aka jarabta, addu'a ce wadda take da tasiri sosan gaske, addu'a ce da tabbas duk wanda ya karanta ta akan kowace irin buƙata zai kai ga samun biyan wannan buƙata. Mu anan muna kiran wannan addu'a da addu'an yankan wuka. Da yawa abokai da sauran masoya da makusanta da duk waɗanda suka san wannan addu'an, mafi yawanci ma wasu sun fi saninta ne da addu'an yankan wuka. Ma'ana wasu ba san sunan wannan addu'an du'a'ul mi'raj ba, sai in ka ce musu addu'an yankan wuka to shikenan sun san eh, sun gano addu'an. Me yasa haka? Saboda irin tasirin da addu'an yake da shi, irin yadda duk wanda ya yi akan kowace buƙata yakan kai ga samun wannan biyan buƙata. Wannan shi yasa mutanen mu sai ce suka sanya mata da addu'an yankan wuka. Kafin mu yi bayanin wannan addu'a kuma mu ba ku ita, muna miƙa godiya ta musamman ga waɗanda suke bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, cewa lallai muna godiya gare ku. Mun ga da yawa ana shigowa ana danna mana subscribe, muna miƙa godiyan nan gare ku akan wannan. Sannan kuma muna godewa akan waɗanda suke bibiyan mu a ta namban wayanmu, suna neman ƙarin bayani ko kuma wato ƙarin haske akan wasu lalurori da suke fama da shi. Dama mu babban gurinmu alal haƙiƙa shine jama'a su amfana da wannan channel ɗin. Shine babban fatanmu, shine babban gurinmu. Muna fata abubuwan da muke kawowa ya zama sadakatar jariya. Wannan shi yasa muke kira ma ga waɗanda suke baƙi masu shigowa wannan channel ɗin da kar su manta su danna subscribe kuma su danna alaman ƙararrawa, saboda da zaran mun saki sabon bidiyo a sanar da su, su ma su amfana da abin da muke karantarwa a wannan channel na abin da ya shafi magungunan gargajiya da abubuwa na ilimtarwa da addu'o'i da duk abin da muka san in mun kawo zai amfani al'umma. Don haka muna kira cewa a yaɗa wa'annan saƙonnin saboda kowa ya amfana da shi. Allah ta'ala ya sa mun dace kuma mun gode. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Sai abu na biyu wanda yake shi kuma kaman tambihi ne. Idan aka lura a baya da yanzu, baya ga magunguna da muke kawowa da bayanin cututtuka da alamominsu da hanyar da za mu kare kawukanmu daga rabuwa daga wayannan cututtuka da magungunan da za mu yi amfani da su ingantattu don samun lafiya daga cututtuka daban-daban, mukan kawo muku addu'o'i. To a sani mu addu'o'in da muke bayarwa mujarrabai ne, kuma muna bayar da su da kyakkyawan niyya. Duk wanda ya yi amfani da addu'an da muka bayar a hanya da saba ma shari'a ko hanyar da bata dace ba, gaskiya muna ma roƙo ga Allah ya sanya kai ga biyan buƙata. Amma duk wanda zai yi amfani da addu'anmu don wata kyakkyawan niyya ko wata kyakkyawan buƙata ko buƙata da shari'a ta yadda da shi ko samun ci gaba a ɓangaren rayuwarsu, muna roƙo ga Allah ya sanya wato ya samu dacewa da biyan buƙata akan addu'o'in da muke bayarwa. Sannan mu sani addu'a fa wata hanya ce da bawa yake ganawa da mahaliccinsa, hanya ce da bawa yake kai kuka wurin Allah. Saboda haka abin da ya sa muka dage muna kawo muku wayannan addu'o'in, idan muka duba yanayin da ake ciki yanzu na ibtila'i da musifu da kunci da damuwoyi, to ba mu da makami fa fiye da addu'a, fiye da mu kai wa Allah kokenmu da kuma halin da muke ciki. A za mu ga cewa wani lokaci ga matasa na fama da rashin aiki, ko kuma muna neman aiki ba mu samu ba, ko muna neman ci gaba A wurin aiki ba mu samu ba, ko muna neman sauyi wurin aiki ba mu samu ba, ko muna da buƙata na buɗe ko samun ci gaba a wajen kasuwancinmu da sauransu da sauransu. To irin waɗannan bukatan da muka ambata da ma wasunsu, ko muna da 'ya'ya muna son mu aurar da su, ko a'a muna son mu yi aure amma ba mu da halin aure, wannan addu'a ta yankan wuka, ko muna neman gurbin karatu a ƙasan nan ko a ƙasan waje, ko muna neman kuɗin jirgi zuwa ƙasan waje don yin karatu, to wannan addu'a ta yankan wuka da za mu sanar da ku, lalle addu'a ce da idan kuka riƙe ta, kuka jarabta ta, kuka yi lizumce ta, ana yi ko da yaushe, za a kai ga cimma wannan biyan buƙata ɗin. A kafin faɗi addu'an har wa yau, kar mu manta akwai laifuka fa da suke hana karɓan addu'a. Saboda haka da yawa mun ce ana ganin samun biyan buƙata, kar ka ga kayi kai baka ga biyan buƙata ba, ya kamata ka bincika kanka. Addu'a tana da wasu sharuɗa, tana da wasu abubuwa da ake buƙata duk mai ya lizamta. Saboda haka a kula da wannan. Kamar misali wanda yake da haƙƙin iyayensa, yana iya yayi ta addu'a Allah bai karɓa ba. Mutumin da yake zalunci ya masa yawa, mugunta ya masa yawa da sauransu da sauransu, ko yake yanke zumunci, yana iya yin addu'a ba a karɓa ba. Saboda haka kula da wannan, mu gyara kawo kanmu, mu gyara ahlak ɗinmu, mu riƙe Allah subhanahu wataala, sannan mu riƙe wa'annan addu'a, da izinin Allah za mu kai ga biyan buƙata. Addu'an mi'raj ko addu'an yankan wuka ana karanta ta akan kowace buƙata ta alkhairi ko wani abin da ake son a cimma. Ga addu'an zan karanta kuma zan sa mana a screen ɗin wannan bidiyo ɗin, saboda waɗanda suke da buƙata sai su duba, sai su kwashe rubutun, da izinin Allah sai su lizamce ta. Ana karanta a koda yaushe har sai an samu biyan buƙata. Shin da tsakan dare ne bayan gama sallan dare, ko a bayan kowace sallah ne daga cikin sallolin farilla ko sallolin nafila, ana karantawa kuma a faɗa ma Allah buƙata, da izinin Allah za a samu dacewa. Allah ya sa mu dace. Ga addu'ar kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin man'ut bi ra'ufir rahim. اللهم إني أسألك يا من أقر له بالعبودية كل معبود، يا من يحمده كل محمود، يا من يطلب عنده كل مفقود، يا من يفزع إليه كل مجحود، يا من سائله غير مردود، يا من بابه عن سؤاله غير مسدود، يا من هو غير موصوف ولا محدود، يا من عطاؤه غير ممنوع ولا منكود، يا من هو لمن داه ليس بالبعيد وهو نعم المقصود، يا من رجاء عباده بحبله مشدود، يا من ليس بوالد ولا مولود، يا من شبهه ومثله غير موجود، يا من كرمه وفضله ليس بمعدود، يا من حوض بره لأنام المورود، يا من لا يوصف بالقيام ولا قعود، يا من لا تجري عليه حركة ولا جمود، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا ودود، يا راحم شيخ الكبير، يا راحم شيخ الكبير يعقوب، يا غافر ذنب داود، يا من لا يخلف الوعد ويعفو عن الموعود، يا من رزقه وستره للعاصين ممدود، يا من هو ملجأ كل مقصي المطرود، يا من دان له جميع خلقه بالسجود، يا من ليس عن نيل وجوده أحد المصدود، يا من لا يهيب في حكمه ويعلم عن الظالم أنود، ارحم أبيدا خاتا لن يوفي بالعهود، إنك فعال لما تريد، يا بر يا ودود. صلى على محمد خير مبعوث دعا إلى خير معبود، وعلى آله الطيبين الطاهرين أهل الكرم والجود، وافعل بنا ما أنت أهله يا أرحم الراحمين. Wannan ita ce addu'a da za mu riƙa karanta, wanda kamar yadda muka faɗa tana da tasiri sosan gaske, ana samun dacewa da biyan buƙata akan kowace irin buƙata. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku share wannan bidiyo a group group ta WhatsApp, Da Facebook saboda sauran jama'a su amfana. Mun gode, Allah ya sa mu dace, Allah ya sada mu da biyan bukatocin mu na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.